Lokacin akwai sarkin gida, amma irin himman Maulana Shehu Nasiru sai da ya shafe duk wani mai hidima a wannan lokaci, ya dasa yana yi yana yi, kuma har Allah ya kawo a wannan lokaci babu wanda ke iya tunkarar Shehi Abdulkadir da wata magana. Idan wani ɗalibi ya yi laifin da za a yi masa hukunci, ba wanda ke iya zuwa ya tunkari Shehu Abdulkadir da wata magana akan wannan ɗalibi. Amma Maulana Shehu Nasiru, Shehu Nasiru yana da daman da zai je ya je ya samu Shehu Abdulkadir ya ce, "To, akramakallahu, abu kaza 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 kaza." In Shehu Nasiru ya ba da bayani akan yake ma Shehu Abdulkadir bayani, Shehu Abdulkadir yana fahimtar Maulana Shehu Nasiru, kuma daidai gwargwado Shehu Abdulkadir zai fahimce shi. Abinda Shehu Nasiru ya faɗa ma Shehu Abdulkadir yana yarda da ita. Me ya kawo haka? Shehu Nasiru baya ma Shehu Abdulkadir ƙarya. Duk ɗan adam a wannan lokaci, idan matanka da mijin, tsakanin mata da miji suka riƙi gaskiya da amana, wallahi za su zauna lafiya. Amma muddin dan maki ƙarya, da ki min ƙarya, muka yarda da juna, kowa na ma kowa ƙarya, an samu matsala. Amma mata, in kika tsaya kan gaskiya, kina gaya ma mijinki gaskiya, ba kya masa ƙarya, miji yana gaya ma matansa gaskiya, baya mata ƙarya, wallahi tallahi idan ta yadda da gaskiyarsa, ina fata masu kallon mu da sauraron na suna fahimta na. Idan mata da miji suka ɗaura kansu akan gaskiya, to za su yi rayuwa cikin maslaha, za su yi rayuwa cikin aminci. To Maulana Shehu Nasiru, rayuwar da suka yi da Shehu Abdulkadir, wallahi ba rayuwa ce ta ƙarya ba, ba rayuwa ce ta yaudara ba, rayuwa ce ta gaskiya wadda Shehu Abdulkadir, Shehu Nasiru ya yi rayuwa da Shehu Abdulkadir tsawon lokaci suna tare, har Shehu Nasiru, Shehu Abdulkadir ya zo ya yi wafati. Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu bai rabu da ‘'ya'yan Maulana Shehu Abdulkadir ba, yana ci gaba da hidimta ma zuri'an Shehu Abdulkadir, yana ci gaba da hidimta ma zuri'an Shehu Abdulkadir, Maulana Shehu Nasiru kenan. Har Shehu radiyallahu ta'ala anhu, khalifa na farko na Shehu Abdulkadir, sai da ya samu shekara 41 ko da biyu yana khalifanci a rayuwarsa, har kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa, har kuma Khalifa Man Sani ya zo ya hau khalifanci. Har a cikin halifancin Khalifa Man Sani sai da Maulana Shehu Nasiru ya shekara 3 ko 4 zuwa 5 kafin Allah ya ɗauki rayuwar Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu yanzu yana da shekara 1 da ɗan watanni 2 zuwa 3 da wafati. Da fatan abin da muka ji Allah ya ba mu sa'ansa, abin da muka yi kure a cikin bayanan da muka yi, to Allah ya yafe mana, Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, Allah ya tabbatar da mu a ɗariƙar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya tabbatar da mu a cikin ɗariƙar, a cikin failar Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. ‘Yan uwa, a wannan taƙaitaccen tarihi na Shehu Abdulkadir da kuma waliyan Allah da suka shigo cikin wannan topic, muke fatan Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa rayuwarmu babu wahala a cikinta. Na wani sahabin Maulana Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu, sahabin cikin sahabban Maulana Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu, yana da wani sahabi a cikin addu'o'in da yake yi ma rayuwarsa, ko in an ce ya yi addu'a, sai ya ce, "Ya Allah."